Ziyarar babban jami'in tsaro na ƙasar ta Iran a wannan rana zuwa Saudiya, shin me yake shirin faruwa ne? Babban sakataren kwamitin tsaro a ƙasar Iran, Chief Ali Larijani, ya ziyarci ƙasar Saudiya, babban birnin ƙasar wato Riyadh, domin tattaunawa da shugabannin ƙasar ta Saudiya a wannan rana ta Talata. Wannan tattaunawa ta kasance ci gaban tattaunawa ce tsakanin ƙasashen guda biyu tun bayan da ministan tsaron na ƙasar Saudiya wato Yarima Khalid bin Salman ya ziyarci ƙasar ta Iran a farkon wannan shekarar da muke ciki. Abubuwan da suke kan teburi wanda ake sa ran za a tattauna da su, rahoton kafar watsa labarai ta ƙasar Iran ta ayyana cewa haɓaka tattalin arziki tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Saudiya, dangantakar tsaro tare da samo maslaha game da rikicin Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin rikicin ƙasar ta Falastinu da kuma ƙasar ta Isra'ila. Ana sa ran Ali Larijani zai gana da manya-manyan daga cikin jami'an tsaro na Saudiya da kuma jami'an gwamnatin a hukumance. Ana sa ran za a tattauna tsakanin Yarima bin Khalid da kuma waɗanda suka kasance manya daga cikin jami'an tsaro na ƙasar ta Iran a yayin ziyarar. An ayyana muhimmancin wannan ziyara wanda ya kasance tun a farkon wannan watan da muke ciki. Ina nufin tun a watan Afrilu Yarima Khalid ya gana da shugaban jagoran juyin juyin halin ƙasar ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei tare da miƙa wata wasiƙa wadda aka ayyana cewa wasiƙar ta fito ne daga hannun sarkin ƙasar Saudiya. An ayyana cewa wasiƙar ta fito ne kai tsaye daga sarkin ƙasar Saudiya wato Sarki Salman. Wannan dai shine karo na farko da ƙasar ta Iran ta karɓi baƙuncin wani jami'in mulki na ƙasar Saudiya tun a ƙarshen shekarar 2006, wanda haka aka ayyana cewa hakan na nuna sabuwar dangantakar diflomasiyya tana shirin kulluwa tsakanin ƙasar ta Saudiya da kuma mahukunta a ƙasar Iran. Tarihi akan rikicin ƙasashen guda biyu, ƙasar Iran da kuma ƙasar Saudiya sun katsa alaƙarsu da juna tun a shekarar 2016 yayin da ake zanga-zangar goyon bayan Iran akan ta kai hari kan ofishin jakadancin ƙasar Saudiya a Tehran, babban birnin ƙasar ta Iran. Ƙasashen biyu sun sake farfaɗo da dangantakar da ke tsakaninsu a shekarar 2023 yayin wani shiga tsakanin da ƙasar China ta yi domin sulhunta su. Wannan ziyara ta yau ta zo ne bayan kwana ɗaya da gabatar da taron Qatar a Doha, wanda aka ga shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian tare da Yarima bin Salman bin Abdulaziz sun keɓe a guri ɗaya tare da tattaunawa a gefen taron. Ana sa ran cewa tattaunawa ta yau za ta mai da hankali gurin ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashen tare da cimma hanyoyin ci gaba. So amma a ɓangare ɗaya an tabbatar da ziyarar jakada na musamman na ƙasar Amurka wato Marco Rubio a babban birnin ƙasar Qatar wato Doha, kwanaki kaɗan bayan harin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a babban birnin na ƙasar wato Doha. Ziyarar da ana sa ran za ta mai da hankali ne a gurin haƙurƙutar da ƙasar ta Qatar biyo bayan furucin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana na bawa ƙasar Qatar haƙuri akan farmakin da ƙasar Isra'ila ta kai mata, tare da ayyana cewa ƙasar yayi alƙawari Isra'ila ba za ta ƙara farmaka ƙasar Qatar a wani lokaci mai zuwa a nan gaba ba, ta inda ya ayyana ƙasar Qatar a matsayin babbar abokiyar ƙasar Amurka wadda bai kamata a ce ana samun irin wannan takun saƙa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ita ba. A cikin ganawar da aka yi ranar Juma'a tsakanin sarkin na ƙasar Al Tamim da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, an ayyana tattaunawa yadda za a tsinke barakar da ke tsakanin tare da ƙara bibiyar hanyoyin da za a bi domin ƙara inganta tsaron ƙasashen guda biyu.